Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafata malam, za mu kai ga amsa tambayar ne kai tsaye, tambayoyin da muka tara, ko kuwa?
To mu amsa tambayoyin.
Na'am. To a zaman da ya gabata akwai Awal daga Benin, wannan Awal daga Benin yana tambaya kan abin da ya shafi huɗuba. Cewa lokaci za ka ga ana yin huɗuba ɗin kafin sallah, sallar Idi. To shine da yake tambaya wacce ce wacce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi.
Wacce mu dai aka rawaito mana daga Ahlul Baiti, iyalansa suka kawo mana, ita ce bayan an yi sallah ake ita wannan huɗuba ta sallar Idi, saɓanin sallar Juma'a.
Na'am.
Ita sallar Juma'a kafin a yi sallah ake, amma duk yanayin huɗuba ɗin ɗaya ne.
a yi sallah
Huɗuba ce kashi biyu, mun yi nuni kuma.
Haka ne.
Huɗuba ce guda biyu, zai yi huɗuba ta farko, sai ya ɗan zauna jim kaɗan, sai ya tashi ya ƙara yin godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga Annabi da dai abubuwan da muka faɗa, sai ya wannan. Wannan shine abin da ya zo mana daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. To afwan. Malam Yusuf daga Ghana. Wa alaikum salam, barka da yamma, an sha ruwa lafiya? Ko me yake tafe da shi?
Lafiya lau mana.
Na'am. Ikon Allah. Ta katse ko. Na'am.
Na'am.
To amma kuma zai zama kamar ba laifi ya tunatarwa ko dan wa'azi kafin mutane su taru ko? A yi sallah din, a yi huɗuba.
Wannan ba za mu ce ba da laifi ko ba laifi ba, domin abu ne in dai ba ce aka ce kar ka yi abu ba, to kaga kana da yanci ka yi shi.
Haka ne.
Yauwa, amma dai da sunan cewa an ce ka yi daidai wannan lokacin wani abu da sunan huɗuba, babu shi.
Haka ne.
Amma wani wa'azi da tunatarwa wannan ba da sunan irin wannan huɗuba ɗin ba, yauwa, ba shi da wata matsala.
Na'am. To sai dan uwa Sunusi daga Libya da ya tambaya kan abin da ya shafi azumin guda shida na watan Shawwal wanda aka fi sani da sitta Shawwal.
To shi wannan sitta Shawwal ɗin akwai littattafai da suka zo daga cikin ainihin littattafai na fuqaha na makarantar Ahlul Baiti cewa daga cikin azumi wanda yake na mustahabbi akwai wannan azumi guda shida na Shawwal ɗin bayan sallah, wanda ya ji zai iya. A taƙaice mutlaƙan shi ko daga kowace rana a cikin shekara.
Afwan. Dan uwa daga Sahil Aj. Wa barka da yamma, an sha ruwa lafiya? Wa alaikum salam. Ko me ake tafe da shi? Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina son tambaya.
Na'am.
Ba lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Ko me ake tafe da shi?
Na ce wai Nijar wai da wani gari an ga wata.
Eh.
Nijar.
Eh.
Nijar na ce wani an ga wata.
Eh, Nijar su ma lalle an ba da sanarwar ganin wata din. Prime Minister an ce gobe sallah haka.
Wannan waje an ga wata Nijar.
A lalle ba mu da tafasil ko kuma bayanin wani daga wani gari ne. Sanarwa dai aka ce an bayar a hukumance cewa gobe sallah a ƙasar Nijar kenan. A Najeriya ne akwai garuruka da aka gani irin Sokoto, Kankiya ta garin Katsina da Fika da garin Kebbi kuma. Shine abin da muke da bayani da shi daga Najeriya kenan. Na'am. Muna magana ga wata kan abin da ya shafi sitta Shawwal.
Yau don haka shi ke ba matsala, azumi ne kowace rana a cikin shekara, in dai ba irin ranakun sallah ba da ranakun da aka ce kada a yi azumi.
Na'am.
Kamar mu kaga a makarantar Ahlul Baiti ba a son a azumi ranar Ashura, domin makiya Ahlul Baiti da suka yanka kan Imamu Hussein alaihi salam suka tsire shi a mashi, sai suka sanar kuma suka ce ai a yi biki, a yi bishasha, A cika ciki, a yi azumi sai a cika ciki.
Ya cika ciki.
Don haka abin da ya zo mana daga Ahlul Baiti shine wannan, idan ma mutum ya yi wannan azumi ranar Ashura da nufin cewa yana umarnin waɗannan da suka kashe Imam Hussein alaihi salam, to kaga zai musharaka da su a cikin laifi. Amma makruhi ne a yi azumi na ranar Ashura. Banda wannan kowace rana mutum yana iya azumi.
Malam Hamza daga Libya. Hello? Malam Hamza daga Libya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da ma, sha ruwa lafiya. Ko me yake tafe da shi?
Muna lafiya wannan.
Alhamdulillah, ko me yake tafe da shi?
Ina tambaya ne cewa kamar ya halatta ka yi aiki ƙarƙashin wanda bai hudda zakka.
Na.
Idan kuka yi magana da wata ga abin da zai baka, ka ci gaba da aiki da shi, wata ya mutu ya baka kuɗin ka kai, babu matsala wajen ka.
To lallai mun rubuta, insha Allah za mu yi ƙoƙari a amsa kafin lokaci ya ƙure. Mun gode. Na'am. To Malam Khalil daga Sudan, yawa ya sake da maki. Barka da yamma. Malam Khalil daga Sudan. Tambayar ba ta fito sosai ba. Na'am. To ma'ana dai shi sitta Shawwal ɗin nan da ake magana ba laifi.
Ba shi da matsala, ana iya a samu lada. Azumi mustahabi ne.
Aha, to insha Allah. Haka ne. To sai tambayar Lukman daga Sahil Aj yake cewa cin abinci kafin fita sallar Idi ko kuma sai bayan an dawo ne ya kamata?
Yauwa, idin sallah karama mustahabbi ne mutum kafin ya tafi idi ya karya.
Haka ne.
Ya samu dabino, mun faɗa, ko wani abu mai zaƙi ya ci kafin ya tafi idi.
Na'am.
Wannan shine mustahabi.
Haka ne.
Amma na babbar sallah ne ake so mutum sai ya dawo daga idi, idan ya yi layya ya karya da naman layyan. Yauwa.
Haka ne. Na'am. To tambayar tasa guda biyu ce, sai na biyu yake cewa yana da kaman yara guda biyu ne. Ma'ana dai kowane yaro ɗaya ya za a fitar masa da zakatul fitr ɗin ko zakar fidda kai, kuma daga me za a fitar? Sannan Malam Yusuf daga Kano shi ma ya tambayi kusan irin haka ɗin, gwargwadon abin da ake fitarwa na zakar fidda kai.
Yauwa, abin da ake fitarwa a zakar fidda kai shine mudannabi.
To afwan, na'am. Muzambil daga Malam Muzambil daga Sudan. Hello? Hello? Malam Muzambil daga Sudan. Ikon Allah, ta katse. Na'am, gwargwadon abin da ake fitarwa da kuma da abin da ake fitar da shi zakar fidda kai.
Yauwa, gwargwadon abin da ake fitarwa, duk mutum ɗaya ana fitar masa da mudannabi guda huɗu. Mudannabi guda huɗun nan ya kama kilo 3 kenan, kilogiram 3 kenan. Yauwa.
Duk mudannabi guda ɗaya?
Duk mudannabi guda ɗaya giram 750. Yauwa, kaga giram 750 in ka lissafa shi sau huɗu zai baka 3,000 kenan.
Zai ba da Kilo dubu, kilogiram 3,000.
Yauwa, to
Duk mutum ɗaya kilogiram 3,000.
Yauwa, to kaga kilo 3 kenan.
Na'am, to afwan. Malam daga Sahil Aj. Hello? To ta katse. Na'am.
Na'am.
Aha, duk mutum ɗaya, wannan shine kimar abin da duk mutum ɗaya za a fitar masa.
Yauwa, shine Shine abin da za a fitarwa da duk mutum ɗaya kilo 3.
Kilo 3. Na'am.
Na san dai auna kilo 3 dai za a iya sanin yadda za a abin nan. Wala Allah mutum ko mudannabi, na ga mutane dai mu abin da muka sani dai duk shekara akan gidaje yawanci ana da mudannabi ɗin nan, sai a ɗauko a auna guda huɗu ɗin nan a zuba ɗaya, duk mutum ɗaya Mudannabi huɗu, duk mutum ɗaya mudannabi huɗu.
Ko kuma mudannabi dai wanda aka saba amfani da shi. Mudannabi. Duk mutum ɗaya mudannabi huɗu. Haka ne.
Yauwa, kaga mutum ya fitarwa da kansa mudannabi huɗu, ɗansa huɗu, duk dai wanda ya kamata ya fitarwa huɗu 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 huɗu.
Huɗu, Haka ne.
Na'am.
Na'am, to sai shi dan uwa daga Sahil Aj Lukman yake cewa daga me za a fitar?
Wannan kowane duk abin da yake abinci, shinkafa ne, dawa ce, masara ce, Abincin mutane, dabino ne.
Abincin mutanen wajen da yake. Afwan.
Yauwa.
Sadiq daga Ghana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da yamma, an sha ruwa lafiya?
Sannun ku da aiki.
Sannan ku. Ko me ake tafa da shi?
Hello.
Hello, barka da yamma.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Sannun ku da wani.
Yawa, sannu. Ko me ake tafa da shi?
Muhammad Sadiku Abubakar.
To alhamdulillah.
Masala ne ke da shi.
Na'am.
Mace ke aila. Tana tare da janaba ne, lokacin da janaban nan idan tana da janaba yana yankewa, shi kuma haila ya zo.
Eh.
Ya gamu gamu ya biyu, shine nake so mu san.
To ɓangaren fiƙihu kenan. To insha Allah mun gode. Na'am. To sai ana batun abin da za a fitar da shi ko daga abin da za a fitar da.
Yauwa, duk abincin da ake ci za a iya fitarwa. Yauwa.
Haka ne.
Masara, shinkafa, dawa, gero, alkama, yauwa, duk
Abincin dai mutanen wurin. Amma da abin da yake ba wannan ba dai, in dai sun ɗauke shi abinci.
yauwa, za a iya fitarwa kuma za a iya ba da kuɗin abin.
Yauwa, za a iya ba da kuɗinsa.
Haka ne.
Misali mutum ya nufin fitar da shinkafa, to yana iya auna ya ga kilo 3 shinkafa nawa ne, sai ya fitar da kuɗin.
To, afan Muhammad daga Libya.
Hello.
Hello, ko za a rage sautin TV da Allah?
Yau muna lafiya.
Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya.
To da rage.
Yawa. Lafiya alhamdulillah, kuma yake tafi da shi?
Alhamdulillah. Ina tambaya ne. Wani mutum ya kamata ya bashi zakka da kai?
To, yaushe ne ya kamata a fitar da ita?
Wani mutum ya kamata
ko wanda ya kamata a ba? To, ala ya haka. Na'am, to ta kasa. Na'am, to ana batun ma'ana kowane abu dai da su wajen da yake rayuwa suka ɗauka abinci ne, da kama daga shinkafa ko gero ɗin ko dawa
ko masara ko alkama ko Sha'ir.
abin da yake tsaba haka.
Wannan duk za a iya ba da shi ko kuma a ba da kuɗin su.
Haka ne. To, na'am, Alhaji Hamisu daga Kaduna. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da yamma, an sha ruwa lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah. Ina wa malam barka da himma.
To masha Allah, sannan ku yana jin ku. Ko me ake tafa da shi?
Lafiya lau alhamdulillah.
Na'am.
Yawa, ina tambaya nake wa malam.
Na'am.
Yawa, malam, kaman wane lokaci ne mutum ya kamata ya cire wannan zakka?
To.
Shin ya kamata ya cire kaman kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah ko kwana 3 kafin sallah?
Haka.
Ko sai lallai bayan an sako idi, kafin a tafi idi ne ranar sallah zai cire?
To insha Allah mun gode.
Yawa.
Insha Allah mun gode. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To batun ma'ana dai daga abin da mutum suke amfani da shi na tsabar abinci shine za a fitar da zakka ɗin ko? Shi san tambayar Malam Lukman.
Shine.
Na'am, to sai lokacin fitarwa ɗin kusan mutane 2 zuwa 3 sun yi musharaka. Akan kamar shi wannan Alhaji Hamisu shi ma yana tambayar lokacin fitarwa ɗin.
Lokacin fitar da zakka, zakatul fitr, shine daga lokacin da wata aka ga wata. Ba mun faɗa ba daga lokacin da aka ce an sanar ba. A daidai faɗuwar rana ɗin nan sanda ake ganin wata. To daga sanda aka gani sannan ne za a iya bayarwa.
Na'am. Dan uwa daga Ghana. Hello? Abdulgani daga Ghana. Malam Abdulgani.
Hello.
Na'am.
Na'am, Abdulgani daga Ghana.
To na'am, barka da yamma, an sha ruwa lafiya. Na'am, Malam Abdulgani. Na'am.
Na'am, Sheikh, ina so in ji kamar na ji an ga wata ne daga Najeriya ko?
Eh, a Najeriya an ga wata a garin Sokoto da Kebbi da garin Fika da garin Kankiya da ke jihar Katsina. Sannan kuma a ƙasar Nijar su kuma hukumance an ba da sanarwar gobe ne sallah. Ina fata an fahimta. Na'am.
To Allah ya albarka.
To amin, Allah ya karɓi ibadunmu. Na'am. To Salisu daga Cameroon. Malam Salisu. To ta katse. Ma'ana lokacin da ya kamata a fitar ko ya wajaba a fitar da zakar fidda kai?
Daga lokacin da wata ya tsaya zuwa ainihin tsaya wannan zawali na rana.
Ga wanda ba zai je sallar idi.
Ga wanda ba zai je sallah ba. Wanda zai je sallar idi kuma kafin ya je sallar idi Ake so mustahabi ne ya bayar kafin ya je sallar idi.
ya kamata ya bayar. Haka ne.
Amma idan ta kai zawali din ma dai zai iya bayarwa. Yauwa, sannan akwai wanda ya tambaya cewa ɗin nan zakar fidda kai shekara da shekaru bai fahimci ta hau kansa ba. To duk wanda ya san cewa ga wasu shekaru da zakar fidda kai ta hau kansa amma bai biya ba, to wajibi ne a kansa Yauwa, ya fitar da ita, amma da niyyar ba da niyyar ramuwa ba, da niyyar sauke nauyin da ke kansa.
ya rama. ba da To haka ne. Ma'ana dai a taƙaice zakar fidda kai tana wajaba daga lokacin da aka ga wata.
Na'am.
Aka ce ma'ana lokacin da wata ya tsaya zuwa zawali na washe garin ranar sallah, ma'ana zuwa lokacin sallah azhar na ranar sallah.
yauwa yauwa Yauwa.
Ga wanda ba zai je sallar idi ba. Wanda zai je sallar idi shine mustahabi ya fitar da ita kafin ya fita sallar idi ko?
Na'am.
Sannan kowane mutum ɗaya za a fitar masa da mudun nabi guda huɗu.
Mudannabi guda huɗu wanda ya daidai da kilo 3 kenan.
Na'am, wanda kowane mudun nabi Na'am, kowane mudun nabi guda ɗaya kilogiram 750.
Yawwa, kilogram 3 na. Gram 750.
Gram 750 ne.
Yawwa.
In aka haɗa shi zai ba da kilogiram 3.
In aka haɗa shi ɗin nan, duk mutum ɗaya za a fitar masa da kilo 3. Duk mutum ɗaya mudannabi guda huɗu shi ake ce masa sa'i guda ɗaya.
Haka ne.
Wannan sa'i guda ɗaya ɗin daidai yake da kilogram guda 3.
Haka ne.
Shine duk mutum ɗaya.
Aha, kuma za a fitar daga abin da dai aka saba ci.
Na. Duk abin da mutane suke ci za a iya fitarwa.
Shinkafa, gero, dawa, garin masara ne, garin abin.
Na. Na.
To insha Allah. Na'am. To sai tambaya ta gaba wanda yake tambaya kan mutumin da baya fitar da zakka. Shin ya halatta a yi aiki a ƙarƙashinsa kuma a karɓi haƙƙin da ya bayar ko albashin da ya bayar?
Na.
Tambayar Malam Hamza daga Libya.
Lallai babu matsala mutum ya don zakka ta hau kansa. Kuma yana da kyau akwai wani abu da ya kamata mai nuni akan zakka ɗin.
Na'am.
Domin ba lokaci amma a bi mu bashi yanzu dai a yanzu a bar shi a matsayin za a iya yin wannan aiki a karɓi haƙƙi. Yauwa, amma akwai yauwa, amma akwai bayani sosai akan zakka ɗin, domin yanayin zakka ɗin da menene ya wajaba a kai, kaga yana da kyau a fahimta.
Ko da baya fitar da zakka.
Saboda tana iya su abin da suke zaton cewa bai fitar masa.
Haka ne. Haka ne. To afwan, Malam Hussein daga Ghana. Malam Hussein daga Ghana.
Hello. Ya ƙado ya ƙado malam.
Na'am, barka da yamma insha Allah.
Nace ba ina so ba ka bayyana mini wani mutum sabi shi sabi ko ba Mu'awiya sabi ko ba sabi ba ne.
Na'am. Eh. Na'am.
Mu'awiya sabi ko ba sabi ba ne. Mu'awiya.
Ok, yana tambayar Mu'awiya wai sahabi ne ko ba sahabi?
Eh ho, Muawiya to
Eh.
Aha.
sahabi ne ko kuwa? To, to mun gode.
Eh.
Insha Allah. Na'am. To batun zakka ake magana cewa mutumin da baya fitar da zakka.
Yauwa, to don haka tana iya wa abin da suke tsammanin zakka ta hau kansa ɗin. To idan muka yi bayanin abubuwan sai su ga cewa kuma wala Allah zakka ba ta hau kansa ba. Yauwa, to don haka ɗan dakace mu zuwa wannan lokaci ɗin, sha Allah za mu yi bayani daidai gwargwado a san.
Amma dai na'am, shi abin da ya shafi aiki a ƙarƙashinsa.
Yauwa, amma yanzu aikinsu da sauransu ba shi da matsala.
Aha, ya ci gaba da aiki a ƙarƙashinsa yana karɓar albashinsa baya da matsala.
Yauwa. Na.
Haka ne. To sai tambayar ɗan uwa daga sunan wanda yake magana a sallar asuba da alƙunuti wanda bata fito ba sosai haka.
Yauwa, alƙunut. Yauwa, ka duk da ba mu ji tambayar yadda ya kamata ba, amma dai karanta alƙunut, karanta alƙunut ba sai ka haddace alƙunuti ba.
Eh. Eh.
Kana iya ɗaukan takarda sai ko littafi sai ka karanta.
Haka. Haka ne. To ya ci gaba da amsa tambayoyi ko kuwa?
To mun ƙarar da waɗanda aka yi mana?
Eh, saura tambaya guda biyu.
To idan ana iya karɓa.
Ana iya karɓar waya. Na'am.
Yauwa, to don haka ba sai lallai mutum ya haddace alƙunut ba.
To na'am.
Yauwa, idan akwai wani alƙunut mustahab da ake so a yi, to zai iya ɗaukar littafi ya karanta sai ya, ko kuma takarda a hannunsa, yauwa, ya karanta, ba sai lallai ya haddace da ƙwaƙwalwarsa ba.
Haka ne. Na'am.
Na.
To sai wanda yake tambaya kan matar da take ko kuma mutumin wanda da yake da janaba sai zama na to zai zama mata kenan. Tana da janaba kuma sai haila ta zo mata ta yi ba yi wankan janaba ɗin.
Yawa. Yauwa, to idan jinin ya ɗauke mata, duk da dai ba lokacinsa ba ne, amma in jinin ya ɗauke mata sai ta yi niyyar wankan janaba da na haila guda gaba ɗayan, shi kenan ya isan mata.
Daidai ba ɓangaren. Shi kenan. Na'am. Ma'ana za ta ci gaba da zama cikin janabarta.
Sai ta ci gaba da zama, domin ko ta yi wanka a wani lokacin bai ba.
Wata haka ko ba gashi ba.
To na'am, Abdurrahman daga Libya. Na'am, ko me yake tafe da shi? Muna jin ku. Malam Abdurrahman.
Hello.
Na'am, ko me yake tafe da shi?
Hello.
Hello? Muna jin ko me yake tafe da shi?
Hello, wani muna tambaya Allah an ga wata ko ba a gan shi ba.
A Najeriya an gani a garin Sokoto da garin Kanke da ke jihar Katsina da Kebbi da Fika.
Eh.
Sai kuma ƙasar Nijar da aka bayar da sanarwar gobe sallah a hukumance. Shi ne dai abin da yake a hannu.
Mun gode, Allah saka da alheri.
To insha Allah mu ma muna godiya.
Allah ya biya ku.
To amin amin.
Allah ba kula da aikin da kuke.
To Allah ya sa mu dace.
Allah muku mafi alheri.
To amin amin, mun gode sosai.
Na gode.
To muna godiya mu ma. Na'am. Aha, muna magana batun abin da ya shafi ma'ana za ta ci gaba da zama cikin janaba ta kenan.
Yauwa, za ta ci gaba da zama, ran da ta yi tsarkaka sai ta yi wanka da ni wanka guda ɗaya, amma da niyyar wankan janaba da haila ɗin.
Na'am. To afwan da Allah. Na'am, to muna neman uzuri wajen kiran waya saboda yanayin lokaci, kusan lokacin ya ƙare.
Sai mana afuwa, mu haɗu a kaman zama na gaba kenan. Na'am. To ma'ana za ta ci gaba da zama cikin
Yauwa, za ta ci gaba da zama haka.
Da janaba kuma da abin nan.
Yauwa, idan ta tsarkaka sai ta niyyar wankan da janaba ɗin da kuma ainihin wankan nashi jini da ya ɗauke.
sai ta niyyar wanka Haka ne.
Sai ta yi wanka ƙwaya ɗaya.
To kasanto dama abin da ya haramta ga mai janaba kusan shi ne ya haramta.
Yauwa, Da abin da ya haramta ga mai janaba ya haramta daman ga mai haila. Da ƙari ma ita mai haila ɗin akwai ƙarin abubuwa da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
To kaga wannan shine ɗin.
To sai tambayar ɗan uwa daga Ghana wanda yake tambayar shin Mu'awiya sahabi ne, da dai ba ɓangaren muke ba.
To ala halin wannan tambaya ɗin da bayanan da ya kamata a fahimta shine cewa wannan zaure ne na ainihin fiƙihu, na faɗar fiƙihu, ba na wannan magana ɗin ba ne.
To amma ban sani ba ko za a amsa.
Allah dai idan masu wannan sun zo insha Allah za a sai ku miƙa musu tambaya ɗin.
To shi kenan.
Yauwa, sai su domin a ce ma eh ko a'a da sauransu, wataƙila akwai wani bayani da za su ƙara da wannan insha Allah.
Haka ne.
Sai ya siya.
To na'am. Yana tambaya, akwai Malam Sadiq daga Sadiq Abdullahi daga Katsina ya turo ta hanyar WhatsApp yake tambaya shin mutum yana iya, ya halatta mutum ya fitar da zakka bayan ya dawo daga sallar Idi?
Eh, mun yi wannan bayani ɗin daman ko?
Na'am. Eh.
Yauwa, mun yi wannan, babu matsala ɗin kafin dai zawali ɗin, kuma mutum koda ta wuce shi bai fitar da ita a lokacinta ba ya yi laifi, amma dai dole sai ya fitar.
To kuma sai ke cewa yana da wata tambayar wanda ya azumi kuma ya zama na bai da halin ya fitar da zakar ita fitr ɗin, ya fitar ya yi zakar fidda kai.
Yauwa,
Kuma ya yi azumin wata ɗin, to shi ma
Yauwa, wanda ba shi da hali mun faɗa ba wajibi ba ne a kansa, amma dai aka ce an so ya fitar ɗin ko da sa'i guda ɗaya ne, muka ce a kewaya ainihin ya ba wannan, ya ba matarsa, ya ba ɗan, ya ba har zuwa na ƙarshe a fitar da wanda aka ba na ƙarshe, sai a fitar da shi daga gidan a ba wani.
To na'am.
Mun faɗi wannan, an so, mustahabbi ne ga wanda ba shi da shi ya fitar.
To haka ne. To kuma ana ɗaga mana lokaci cewa lokaci ya cika, ban sani ba ko.
To ai mun amsa tambayoyin gaba
Eh, lallai kusan dai tambayoyin da suka zo hannunmu ko wanda muka ji daga waya kusan an zo da an amsa su.
To to masha Allah. To alhamdulillah.
Na'am. To insha Allah masu kallon muna ƙara sanar da cewa mun samu labarin ku an san da mu cewa lallai an ga wata a Najeriya, a garin Sokoto da garin Kebbi da kuma garin Fika da garin Kankiya na jihar Katsina. To kuma sai a ƙasar Nijar shi ma da muka samu labarin cewa hukumance an san da cewa gobe sallah. To wannan a me zan ce, gidan talabijin na Alwilaya ne muku fatan alkhairi da yin sallah lafiya tare da barka da shan ruwa, kuma da fatan za a yi sallah lafiya tare da addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu ya sanya mu cikin yantattun wannan wata din. To kusan wannan zama na musamman da aka yi kusan nan ya kawo ƙarshe. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam Gaya, da kuma babban bakonmu Hujjatul Islam Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da kasancewa tare da mu a zama na gaba, tare da fatan za a yi sallah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.